Ina magana kan tsaro. Menene ban ce ba? Me wani shawara ne ban ba gwamnatin tarayya ba? A kashe 'yan ta'addan nan, a yi kaza, a yi kaza. Shekara nawa? Shekara 3 ina cewa a kashe 'yan ta'addan nan, a bi su, a daina sulhu da su, a daina kaza. Yanzu mutane duk sun manta da wannan maganganu da ne, sai yanzu ne za a ce wa maganan kuɗi ne magana na ɗaya.
Abin da ya same mu a Najeriya abu ne da aka soma shi da wasa-wasa, abu ne da aka soma shi da niyya mai kyau, amma tafiyar da shi sai ya sami wasu 'yan kurakurai. To a wannan kurakuran sai abubuwa da yawa suka bayyana.
Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta na bin tsira na bin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu gabatar muku da jawaban muhimman mutane guda biyu waɗanda suka yi magana akan batun canjin kuɗin Najeriya. Mutum na farko shine mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, inda ya fito ya yi martani ga tuhumomin da ake aika masa na cewa yana ɗaya daga cikin gwamnoni na Najeriya waɗanda ba su tashi hankalinsu game da matsi da halin kakanika da 'yan Najeriya suke ciki ba tsawon shekaru 8 a mulkin Buhari, sai da aka zo batun canja fasalin kuɗaɗen Najeriya shi ma suka yi shiru, sai da suka ji wankin hula zai kai su dare a daidai lokacin suka fito suke maganganu, har ta kai Buhari ya sami wani mugun tambari daga harsunan su, ya fuskanci wasu baƙaƙen maganganu da ba a taɓa zaton irinsu za su gaya wa wanda ma bai kai Buhari ba a wajensu, balle shi kansa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ɗin. Hakan ta sa ake ganin sun yi haka ne domin kare aljihunansu daga ɓarewa, suna ƙoƙarin su kare kuɗaɗen da ake ganin su ma sun ainihin adana kada su yi asara. To hakan ce ta sa mai girma Nasir El Rufa'i ya fito yi magana yana mai kalubalanta 'yan Najeriya da cewa san ba a yi masa adalci ba, kasancewar sau nawa ba ɗaya ba biyu ba yana ba wa gwamnatin tarayya shawara a fili da kuma a ɓoye tsakaninsa da shugaba akan kada a kuskura a ƙyale 'yan ta'adda a kashe su, babu maganar sulhu, babu kaza babu kaza. A wajen Malam Nasir El Rufa'i wannan maganganu da ake faɗi tsagwaron rashin adalci ne aka yi masa, domin ba yau ya fara magana akan haƙƙin talaka ba a ƙasar mu Najeriya. Muhimmin abu na biyu da za mu gabatar muku shine zantawar Malam Nasir El Hikaya da ɗaya daga cikin dattawan Arewa, Alhaji Isa Tafi da Mafindi Yariman Muri, ɗaya daga cikin wato dattawan Arewa, wanda ya magana kan batun canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya cewa asali abu ne da aka yi da niyya mai kyau amma kuma aka shigo da wasa. Ya yi magana game da matsi da wahalar da talakawa ke sha a ƙasar mu Najeriya, da yadda kasuwanni suka tsaya cak sakamakon wannan tsarin. Yana mai ba da misalai da wasu da suka bi tsarurruka suka ci nasara, har da gwamnan jihar Gombe wanda ya bi wani tsari bayan jima da aka yi da bai albashi a jihar sa ba, da aka zo biyan albashin aka gwada wani tsari, me zai hana a koyi da irin wannan tsarin. Ya yi maganganu masu faɗi masu muhimmanci akan batun canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu gabatar muku a yanzu insha Allahu ta'ala ba tare da ɓata lokaci ba. Bar mu fara da jawabin gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i, wanda ya kare kansa daga ƙalubalen da ake aika masa game da maganar da gwamnoni suka yi game da gurfanar da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kan canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya.
Nawa ina fitowa ina magana kan tsaro. Menene ban ce ba? Me wani shawara ne ban ba gwamnatin tarayya ba? A kashe 'yan ta'addan nan, a yi kaza, a yi kaza. Shekara nawa? Shekara 3 ina cewa a kashe 'yan ta'addan nan, a bi su, a daina sulhu da su, a daina kaza. Yanzu mutane duk sun manta da wannan maganganu da ne, sai yanzu ne za a ce wa maganan kuɗi ne magana na ɗaya kenan. Maganan ASUU, mutane sun manta cewa akwai jami'o'i na gwamnatin tarayya, akwai na jihohi. Ka je ka bincika jihar Kaduna, Kaduna State University sun yi yajin aiki ba su yi ba, domin mun zaunar da su mun ce musu rigima ne tsakanin gwamnatin tarayya da jami'o'inta, ba rigima ce tsakanin jihohi da jami'o'in su ba. Saboda haka ba ruwanku da yin yajin aiki. Mun yi namu, ba za mu shiga mai katsalandan a abin da na gwamnatin tarayya ba ne. Makarantun nan ba namu ba ne, na gwamnatin tarayya ne. Ita ta je musu alkawari ta karya, kuma an sha yin waɗannan maganganu, amma mu ka bincika jami'o'in jiha sun yi yajin aiki ba su yi ba, domin ba su da matsala da mu. Mutane da suke so kowane abu a shiga katsalandan a tsarin mulkin ƙasar nan, akwai ayyuka na gwamnatin tarayya, akwai ayyuka na jihohi. Na jihohi muna abunmu.
Kuma maganar tsaro, suke da sojoji, suke da 'yan sanda. Mun gaya musu abin da ya kamata su yi domin mun san matsalolin, mun fi su kusa da matsalolin, wasu ba a yi ba. Misali, a jihar Kaduna an kai hari ga jirgin ƙasa da yake barin Abuja zuwa Kaduna. Watanni kafin a kai hari nan mun rubuta wasiƙu, mun ce a daina shiga jirgin nan da daddare. Na mun rubuta, mun rubuta, aka yi banza da shi. Sai da abin ya faru aka fara yi, lokacin muka fito da takardu muka ce ga shi, ga abin da muka yi. Saboda haka wani suke cewa wai gwamnoni ba su yi wannan ba, su yi wannan ba. Na farko, ba su san meye gwamna ba. Na biyu, ba su san meye aikin gwamna ba. Na uku, ba su san me muka yi a bayan fage, mu je mu ba da shawara, mu yi roƙo da sauransu. Ko wannan na canjin kuɗin, sau nawa muna zama da shugaban ƙasa, sau nawa muna zama da gwamnan babban bankin Najeriya. Da muka ga abin ya kai tura ne muka ce to, abin da kawai ya rage mu kai maganan nan kotu. Abin da mutane kawai suka sani ke, ba komi da kai tsakaninka da shugaban ƙasa ko da gwamnatin tarayya za ka fito ka gaya ma 'yan jarida. Amma duk wanda ya ce gwamnoni ba su damu da abin da ke faruwa a ƙasa ba sai wannan, wallahi sun mana rashin adalci, kuma Allah ya isan mana. Abin mamaki shine da 'yan jam'iyyar APC suka je kotu, 'yan jam'iyyar PDP su suka je suka ce suna ba gwamnatin tarayya goyon baya a ci gaba da ba mutane wahalan nan. Ɗan takarar jam'iyyar PDP shi ya fito ce kar a ƙara lokaci domin mutane su ci gaba da zama cikin masifa. Saboda haka duk wani mai hankali ya san wannan tsari ba na jam'iyyar ba ne, ba na gwamnatin APC ba ce. Tsari ne na wasu ƙalilan da suke son su kawo tashin hankali a ƙasar nan domin sun nema sun rasa, kuma suka duƙunƙuna munafincin suka sayar ma shugaban ƙasa kuma ya hau bisa. Mun yi iyakan ƙoƙarinmu mu nuna mishi ga yadda abin yake, da muka ga bai yiwu ba shine shi yasa muka je kotu. Babu wanda fi son Buhari kamana. Duk cikin gwamnoni ba wanda ya daɗe da shi kamana. Amma ni na jagoranci haka domin ni abin da yake gabana shine in tabbatar mutanen jihar Kaduna ba su wahala ba. Sannan shi kan shugaban ƙasa in kare mutuncinsa, ko ya sani ko bai sani ba, shi yasa muka je kotu. A kuɗi na ƙasa ne, kuma shugaban ƙasa da babban bankin Najeriya suke da daman su buga kuɗi su ce ga wanda gashi. Amma babban kotun ƙoli na Najeriya, Supreme Court, sun riga sun ba da shari'a cewa ana wannan shari'a. Kafin a gama shari'an nan a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗi da sababbin kuɗi, sai mun ce ga mai gaskiya ga mara gaskiya cikin wannan ƙara da jihohi suka kai. Amma gwamnatin tarayya ta biris da wannan magana, aka yaudari shugaban ƙasa, aka sa ya karya doka, ya yi maganganu wanda ba su bi doka ba. Kuma kamar yadda na ce, mu gwamnonin APC dole ne mu kare mutuncin shi shugaban ƙasa gaba ɗaya, ko ya sani ko bai sani ba. Shi yasa muka fito muka ce ga abin da babban kotun ƙoli na Najeriya ya ce, saboda haka mutanen mu su ci gaba da amfani da kuɗin nan. Kuma dokan Central Bank, babban bankin Najeriya, ya nuna cewa ko bayan shekara 100 ka fito da tsofaffin kuɗin nan, za a baka kuɗinka. Dokan kenan, ba wanda zai iya canzawa. Shi kan shi Emefiele ba zai canza ba, Abubakar Malami zai iya canza wannan ba. Wannan dokan ƙasa ne, kuma alkawari ne da kowace ƙasa ta ɗauka har duniya ta tashi. In ka fito da tsohon kuɗi ka kai babban bankin ƙasa na kowace ƙasa, za a mayar maka da kuɗinka. So masu cewa wayan suka ɓoye kuɗi, kuɗinsu ya zama banza, ba su san doka ba ne. Abinda kawai muka fito mu yi kenan, mun ba goyon baya ga abin da babban kotun Najeriya ya faɗa. Ƙwarai mun san zagon ƙasa ne, mun ma san wayan suka yi zagon ƙasan, kuma insha Allahu ranar Asabar talakawan Najeriya za su nuna musu, za su aika musu da babban saƙo, domin kowa ya gane wannan zagon ƙasa ne aka yi mana, aka yi ma ɗan takarar jam'iyyar mu. Kuma idan Allah ya yarda 'yan takarar Najeriya sun gane haka, kuma za su mayar musu da martani in Allah ya yarda Litinin mai zuwa. Litinin mai zuwa idan Allah ya yarda, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shine zai zama shugaban ƙasa mai jiran gado na Najeriya, domin talakawa sun gane zagon ƙasa ne kuma za su mai da martani insha.
Hakika a magana ta gaskiya, abin da ya shafi tsaro Malam Nasir El Rufa'i ya yi ƙoƙari ya yi magana. Amma abin da ya shafi matsin rayuwa da talakawa ke fama a Najeriya, ni dai ban taɓa jin maganarsa ba akan cewa gwamnati ta matsa tun daga lokacin kulle na corona, rufe masallatai, mutane sun nemi sassaucin wasu abubuwa, da abin da ya kai ga shi kansa rufe boda da aka yi, wanda shine tushen faɗawa 'yan Najeriya cikin wayo Allah. Ba mu ji yayi magana ba, ni ban sani ba, amma ban sani ba ko ya taɓa yi. Amma akan tsaro kam gaskiya ai masa adalci, yayi magana. To.
To bayan kammala jawabin Malam Nasir El Rufai, bari mu gabatar muku da wannan zanta ta Malam Nasir El Hikaya da Yarima Muri game da wasan da ya shigo cikin canjin fasalin kuɗaɗen Najeriya.
Alhaji Isa Tafida Mafindi Yariman Muri a nan Abuja, wanda shahararren dattijon Arewa ne kamar yadda kowa ya sani, bayan haka kuma shahararren manomi. Za mu yi sabuwar tattaunawa insha Allah. Alhaji Isa, ga dai halin da Najeriya ta shiga, matsaloli iri-iri, musamman ma talakawa suna fama da kunci ainu biyo bayan ma wannan canjin kuɗi. Na san akwai shawarin da na ga wasu saƙonni da aka tura, wasu abubuwa da kake fatan ka ga an yi saboda mutane su samu sauƙi. Shin Alhaji Isa, me kake son faɗa ne?
Na farko dai zan soma da gode wa Ubangiji cewa Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da ya same mu a Najeriya abu ne da aka soma shi da wasa-wasa, abu ne da aka soma shi da niyya mai kyau, amma tafiyar da shi sai ya sami wasu 'yan kurakurai. To a wannan kurakuran sai abubuwa da yawa suka bayyana, ya nuna gaba ɗaya mu a Najeriya ba mu ɗauki talaka mun aje shi yadda bukatunsa zai biya a duk lokacin da abu ya tashi na gaggawa na gefen kuɗi ko gefen sarrafa dukiya. Shine iyaka abin da ya faru. Abin da mutanen finance, tun da ni accountant ne, ake cewa financial penetration babu shi. That is, shigar da yadda talaka zai sami bukatunsa ya biya duk lokacin da ya tashi. An soma wannan abin yadda kowane ƙasa take yi, a ce za a canja kuɗi. An taɓa canja kuɗi a Najeriya, an taɓa kai ko zamanin da ya wuce na Jonathan da sauransu, an canja kuɗi, an canja naira 100, an cire tsoho an kawo sabo, ba wanda ya sa an yi wannan canji. Me yasa wannan canji ya zo da miskila? Saboda ba a nakalce shi yadda ya kamata ba. Idan da an lissafi, an zauna an auna nauyin da ya kamata, da an samo sabon kuɗin nan fiye ya yawansa ya yi daidai bukatun da kasuwa take so, kuma a yawaita naira 100, naira 50, naira 10 da naira 5. Su ai ba su doka a kansu. Me yasa babu su? Duk na kaga kuskure ne da aka yi. Don 75 na bukatun talaka ba sai ya sami 200, 500, 1000 ba. Naira 100, 50, 10, 5 za ta biya bukatunsa. Ya je sai tumaturinsa, ya sai albasansa, ya je leburancinsa a ƙirga guda 10 ba shi wanda yake 1000 kenan. To me yasa babu su? Wayanda suka yi tsare-tsare na wannan shiri, idonsu a tsakiyar kai yake, kuma zuciyarsu bai koma a yadda ya kamata zuciyar mai tausayi ya yi ba. Ya kamata da an sa tausayi da hangen nesa, ko kuwa mu da muka san kuɗi an tuntuɓe mu, da za mu gaya musu yadda za a yi wannan abin, ba zai ba abin mai wuya ba ne.
Wato dai da alamu dai ba bi shawarwarin da suka dace ba aka bullo da wannan abin.
Ai ma babu shawara, ba wanda ya dace ba, shawara gaba ɗaya babu ita. Duk ba za ka ce mutum kai kawo kuɗin da kake riƙe da shi saboda kuɗi yawa a gari. In kuɗi yawa a gari, ai a hannun wasu ne yawa. Wanda suke tafiyar da kasuwancin su kuɗin suna da yawa ne. Ka ce mutum ya dawo da 10,000, ya dawo da 10,000, ka ba shi 10,000 a ƙananan kuɗin nan. Ba ai ba zuwa a je a sayan kati da su na zaɓe, ko ba haka ba? In kuma kuna da sabon kuɗin, ku ba shi kuɗinsa na yadda ya kawo a tsoffin kuɗi, ku ba shi sabon ya ci gaba da harkarsa. Amma mutum ya zo ya kawo 100,000 na tsohon kuɗi, sannan ku je ku ba shi tsohon kuɗi kuma a POS ko wani ko ATM ko wani Over the counter a banki, tsohon za a sake bashi ba, ba sabo za a bashi ba. Kuma wanda ba a taba ba, doka bai taba ba, babu shi. Naira 100, naira 50, naira 10, babu shi. Inda ya kawo manyan nan da ake zaman za a amfani da su a rigizon zaɓe, a bashi ƙanana ya tafi ci gaba da kasuwancinsa. Amma duk wannan ba a tanade su. Kuma mutane su sani, buga naira, dola, pound a inda ake buga shi a kasuwannin duniya na sarrafa kuɗi, ba za ka je ka sami awa ɗaya a karɓi odan ka ai ba, layi yake bi. Dole ne bukatun Najeriya in ta zo na buga biliyon 1 ko triliyon 1, za ka samu Belgium su yi oda, Brazil su yi oda, India ta yi oda. Ba wurare 10 ake buga kudade ba, kusan wuri ɗaya ne ake buga. Don haka ba yadda za ka yi ka ce ka yi odan kuɗinka a buga maka a lokacin da kake so, ka kawo a lokacin da kake so, ka kai shi duk lunguna a Najeriya a lokacin da kake so. Me yasa aka rabu da ƙanana ba a yi tanadin manyan ba? Shi da babban rigima. Duk inda rigimar na je ka sake.
Wato Alhaji Isa, ko da tunanin nan da ake na batun hana waɗanda ake ganin za su yi amfani da kuɗi wajen magudin zaɓe, ba lalle ma ya shafi mutanen ba, abun ya ƙare ne kan talakawa kenan.
Wanda yake iya fidda miliyan 500 a banki, ko ka yi sabon kuɗi ko ba ka yi tsohon kuɗi, banki za ta kai masa wannan kuɗi. Bankunan nan ba da board of directors na gwamnati ai. Duk 'yan kasuwa ne suke board of directors na bankunan nan, ko ba haka ba? Za su bar 'yan kasuwa tsakanin su wanda suke kawo musu kuɗi triliyon, biliyon, biliyon ne, ba su rabu da su ba. Duk wanda ya ce Central Bank tana da ƙarfin da za ta hana banki baiwa wani kuɗi, bai dubi me Central Bank ba, bai dubi me bankin kasuwanci ba. Ai yanzu gashi nan masu hukunci suna shiga banki su tarar da miliyan 200, 300 yana zaune, ko ka je ka tarar an sa miliyan 5 a cikin ATM machine, amma yana cikin leda, ba a kunce leda ba. Don haka kai ta girgiza ba zai fita ba. Ba duk da sai a kwashe ba wanda suke so ba. Ta ina masu sai da kuɗi nan suke samu? Masu tallan kuɗi a bakin hanya suka sai da naira 1000 a sai da shi 1,200, a dubu kaza a sai da shi kaza, ina suke samu? Ba daga bankunan ba.
Wato ba mamaki da Alhaji Isa, su ma masu wannan a ringizon ƙuri'u suna nan riƙe da kuɗin su ma ba su da matsala su.
Ai to, wanda ya shirya yin magudi kam, dama akwai formula na gaskiya na yin magudi ne. Duk mai shirya shuta, formulansa na shuta ne. Ba za ka hana shi samun kuɗi da ya shuta zai shuta da shi ba. Ka san abin da ya fi muni ma yanzu da yake faruwa? Za ka tarar da wani ko wata ta zo da 50,000 a layin banki. Sai Alhaji Nasiru, na yi bukatan in fidda 10,000, sai na fidda 50,000. Don labani akawun naka, sai in baka kamin transfer, sai in baka 40,000. Kai ka ba ka an sauwaƙe maka ba. To 40,000 na fake ne. Za ka ba da transfer, wanda kai wa transfer 40,000 ya karɓi transfer naka daga katinka ko daga account naka, shi kuma ya baka 40,000 na fake. Waye fake dina? Ba ɗan Najeriya ba ne? Ka taɓa gani wani manomi ya yi fake na naira ne? Ba sai manyan 'yan boko da 'yan kasuwa da sauransu za su yi ba. Duk wannan abubuwan ya faru ne saboda an buɗe ƙofa na barna ta faru.
In haka ne Alhaji Isa, a taƙaice me ya kamata da a ce gwamnan babban banki ko kuma gwamnatin Najeriya ta yi kan wani al'amari yadda ba zai shafi masu ƙaramin ƙarfi ba?
Ai an riga yi wannan kuskure, yanzu dai sai a ɗauki hanyar gyara. A samo inda duk ƙananan naira nan suke a fidda su. Wanda kuma aka samu aka kawo ko daga waje ko daga mintin namu, a tabbatar a hukunce Suna shiga inda talaka zai fidda su, kuma a tafi inda kasuwanni suke, a kai mutanen nan a samo musu ƙananan kuɗi nan suna yawo har abin nan a hankali a hankali a hankali har ya daidaita. Don haka sa rana cewa daga rana kaza ba a karɓan kaza, yadda kansulan sai suka ce a bi wannan dattawan, gaskiya suka faɗa, ba dalilin yin haka. Don wanda ya zufansa ya tara dukiyarsa bai san ran da za a zo a ce masa dukiyar nan ba nasa ba ne, don kar a takura shi. Bai kamata kai mutane bango ba.
Alhaji Isa, akwai abin da naga kayi wani taimako ga talakawa daga gonarka ta doya, wacce kuma ina jin tunaninka shine wasu ma mutane su bi irin wannan tsarin.
Eto, ranar Litinin na buga manajan gona na ce yaya ne kam ne ya kasuwannin kayan gona? Ya ce ai yanzu dai abin da ke faruwa, ba mai saya ba mai sayarwa. Ko ka ba mutum kuɗi ya zo ya saya, bai da kuɗi da kafin da kaya ya zo ya saya, babu kuɗi da zai saya. Kuma mutane suna son su ci abinci, babu kuɗin saya. Na ce a'a, ai mun taɓa noman doya da yawa. Ya ce haka muna doya ƙwaya kamar na ce muna da kamar ƙwaya 16,000 a store namu. Na ce to ai lokacin da muka girbe doyar nan mun gane kuɗinmu daga wanda muka sayar. Ya ce mun gane. Yanzu doyar nan da yake store riba? Na ce riba. Na ce to in Allah ya kawo iftila'i, ajiye riba don mu kaɗai ba biya bukatan kanmu ba. Don Allah ina roƙonka ka buɗe store ɗin nan, ka baiwa duk wanda zai iya cin doya ya ɗauka, mai ɗaukan biyu, mai ɗaukan biyar, shida, 10, a ba su duka. Kuma na ba su fi sabilillahi. Kuma ina roƙon duk wanda yake ɗan Najeriya wanda Allah ya huwace masa ya sami kayan abinci da yake ajiye da shi don zai sayar gaba, don kuma gaban ya zo yanzu talaka ba su da abin da za su ci, a fitar a ba su. In an ba su, Allah zai tausaya mana, zai zama za mu yi tawassali da abin da muka yi. Allah zai iya ba mu damina mai kyau mai da abin da muka bayar. Ba asara ba ne.
Wato Alhaji Isa, wannan da ya nuna duk wani mai abubuwa haka mai ɗan hannu da shuni ya rarraba abubuwan sai babba mutane.
Eh, a fito a taimaka, don saboda idan ka ƙoshi, makwabcinka bai ƙoshi ba, kai ma baka ƙoshi ba. Duk abin da ke kawo ƙiyayya a zaman ɗan adam shi ne a ga mutum guda ya tara abin duniya yana mamaye a kai, kuma ya tuna cewa ya zo an haife shi bai da riga, kuma zai mutu ya tafi lahira bai da riga. Don duk an binne ka a kabari, baya kwana 3 in an zo an buɗe ka sai a tara likafanin ma babu a jikinka. Likafanin da aka rufe da shi babu a jikinka. Me yasa za ka hana wani samun abin da Allah ya sauwaƙe maka saboda bayi da kuɗin da zai saya? Shi yasa muka tuna muka ce to maimakon mu aje doyan nan sai watan 3 watan 4 mu sayar, a yanzu da babu abinci babu kuɗi mu raba shi kowa ya ci. Ko muna yin wannan ba don riya ba, ba don girman kai ba. Muna kiran duk ɗan Najeriya wanda Allah ya huwace masa, wanda Allah ya huwace masa abin da zai ci ya raba. Ba da ruwa ga kuɗa.
Yawwa.
Akwai ruwan sha?
Yawwa. Wato dai Irima, wata irin aƙidan nan ta idan jifa ya wuce kaina ya faɗa kan kowa, irin tsarin nan na idan mutum ya tara abinci ya iya ciyar da gidansa shi kenan, baya tunanin sauran mutane, wannan tsari ba mai kyau ba ne.
A'a, ba wai ba mai kyau ba, yana da kyau ka ciyar da iyalinka, wannan hakkinka ne dole a kanka. Amma Allah ya huwace maka mai yawa, ɗauka raba. Kuma akwai abin da wani gwamna ya yi a North East. Ina so in jefa wannan magana ga duk wayanda suke kan kujerar mulki na gwamna a Najeriya.
Su ɗauki lokaci su dubi meye gwamnan Gombe ya yi a biyan arrears na masu pension da gratuity da albashin da ba a biya ba na fiye da shekara 6, 7 da suka wuce, 8 har 10. Kowa ya kwaikwayi abin da yi. In ya yi shi don siyasa, Allah ya ba shi dama siyasar ta amfane shi. In ya yi shi don tausayin jama'a, Allah ya ba da dama tausayinsa ya shiga zuciyarsa ya kai wa iyayensa da 'yan uwansa duka. Abin yabo ne ga irin a lokacin siyasa. Ba lokaci ne kawai da za a zauna ana kiɗa ganga ana zage-zage, a'a, a dubi meye ma matsalar mutane a biya bukatunsu. Yanzu akwai gwamnoni da yawa da suke cewa jam'iyyunsu za su sake kawo magadansu, amma magajin nan yana ɗaukan local government da ba a yi passing doka na ba local government dokan cin gashin kai ba, ba a amend wannan constitution a wannan jiha ba, ba a biya albashin ma'aikatan local government ba, ba a biya albashin pensioners da gratuity na mutane fiye da shekara 10 da suka yi ritaya ba. Wannan kuma yana faruwa ne manya-manyan jihohin arewa na kusan fiye da 3 bisa 4 nasu duk suna da wannan matsala. Don Allah, siyasa mai sauƙi cikin mako 2, 3, 4 da ya rage nan, kowane gwamna ya zauna da House of Assembly nasa, a yi doka a ba da dama a cire local government daga mallakan kowa, a mai da shi su sami kuɗinsu a hannunsu. Amending constitution, a ba da dama a sami tuta ɗin na amending constitution, sannan a biya albashi da gratuity da pension na duk mutanen da ake riƙe da su. Tsakani da Allah, in kai wannan, duk wanda ka ɗaga ya gaje ka, wallahi za a jefa mar kuri'a, ba sai wata jam'iyya guda ba.
Yawwa, to Alhaji, sun mu rufe mana da wannan, tun da gashi ma za a yi babban zaɓen nan, Allah ya yarda, na shugaban ƙasa 25 ga watan nan, na gwamnoni da 'yan majalisar jiha ranar 11 ga watan gobe. Me za ka ce wa masu zaɓe, me dace su yi?
Masu zaɓe, ku zaɓi duk shugaban ƙasa wanda ya yi ya zauna da jam'iyyar da yake gudana, suka gera dokan local government, suka ba local government dama ta mallaki mutuncin kanta. Duk jam'iyya wacce take da jiha da bai passing doka na a gera constitution a ba local government ƙarfin gudanar da kanta ba, kar ku zaɓe ta. Duk jam'iyya wanda take da gwamnoni da ba su biya pension da gratuity da arrears na malaman makaranta da sauran kuɗaɗen hakkin jama'a, kar ku zaɓe ta.
Wato ya zama sai an bincika an samu waɗanda suka yi irin wannan alkawari da wannan tsari.
Ai wannan a bayyane yake, ko muna son duk masu social media su yi ta yaɗa jihohin da ba su biya wa innan kuɗaɗen ba, a yi ta yaɗa sunayensu saboda masu jefa kuri'a su san su, kuma kar a jefa musu kuri'a. Mu ga yadda mutum zai zamanto shugaban ƙasa ba tare da ya sami 2 bisa 3 na kuri'un jihohi na Najeriya ba. Dole sai ka sami 25 daga cikin 100 na jihohi 2 bisa 3. In kai gwamna ne, ka sami 25 daga cikin 100 na local governments da suke jiharka. To idan baka gera tsarin mulki yadda aka ba local government ta gudanar da mulkinta ba, kai da 'yan majalisar jiha duk kada zaɓe su. Kada zaɓi 'yan majalisar jiha da ba su yi wannan ba, kada zaɓi gwamnonin da ba su yi wannan ba. Duk jam'iyya kuma da ba ta yi ba, kar a zaɓi shugaban ƙasanta, kada a zaɓi gwamnoninta, kada a zaɓi senators nata, House of Representatives nata. Bana fa jam'iyyu 18 suka shiga zaɓe. A cire kunya, a cire tsoro, ba abin da zai tsoratar da mu. Mun yarda da Professor shugaban INEC zai kai mu ga Mahmud Yakubu zai kai mu ga biyan buƙata.
Mahmud Yakubu.
Kuma BVAS, Ba zai mana ƙarya ba, don bai yi ƙarya a gwaji ba, bai yi ƙarya a inda aka yi ba. Don haka kai mai kati, duk gera da ya kamata a yi a Najeriya nan, kai za ka tilasta cikin mako 3 nan da ya rage ko mako 2 nan da ya rage a yi shi don biyan bukatanka. Idan kuma ka zauna ka ce mumu ya girma a jikinka, to mumu ne zai dawo ya ci gaba da gudanar da rayuwarka.
Alhaji, saboda haka rasa jin abin da shugaba Muhammadu Buhari tuni ma har ya kafa kwamitin miƙa ma mulkin, wanda ma kagal ba ma yi zaɓen ba ma har ya kafa kwamiti. Me za ka ce masa?
Wannan ya nuna cewa ba zai ce zai zarce ba. Kuma mika mulki ai ba aikin dare ɗaya ba ne. Ai kowane ministry za ta zo wannan ofis ta yada takardun da take buƙata a hada a kundi guda a ba wanda zai karɓa. Don haka yadda aka so nan ya yi daidai.
Yawwa. Wato Alhaji Isa, na san kana wato kana faɗa abubuwa da suka shafi shugaba Muhammadu Buhari. Gashi zai gama mulki, wannan karon shine karo na farko tun shekara ta 2003 da babu shugaba Muhammadu Buhari a takarar siyasa. Kuma ya ce duk wanda ya ci zaɓen nan zai ma bashi, ba ruwansa da sai ɗan kaza ko ɗan kaza.
Eto ai gashi alama ya nuna ai duk dambarwa, duk gutsiri tsoma da ake yi, alƙibla da ya nuna zaɓen nan za a yi shi. Kuma in za a yi shi, katin da mutum ya jefa shi zai fidda waye shugaban ƙasa, waye senators, waye member of the House of Representatives. Ran 25 kenan. Ran 11 ga watan 3 za a jefa kuri'a wanda za su fidda gwamnoni da majalisun jihohi. Abinda ko nake so, duk majalisun jihohin nan daga ran da aka zauna a yi fasin doka a cire ba da izini gwamnan jiha ya yi local government election, a mai da shi a hannun INEC, a gyara wannan tsarin mulki. Duk wanda zai zama senate president da speaker na house, a tada wannan a dokan farko na ranar farko na shigar da majalisa aiki, a tada wannan doka. Kuma wanda ya zama shugaban ƙasa ya ba da doka da farko da zai nema shine a mai da duk zaɓe ya zama ɗaya, rana ɗaya, a zaɓi president, a zaɓi senate, a zaɓi House of Representatives, a zaɓi gwamnoni, a zaɓi 'yan majalisa a rana ɗaya, a akwati ɗaya, kuri'a ɗaya, kada a rarraba.
Wannan zai sa ba wani wanda zai ce in ban ci ba ba zan taimaki wani ba ko kaza da kaza.
Babu a ringizo, babu haɗa kai.
Kowa sakamakonsa rana ɗaya.
Kowa sakamakonsa rana ɗaya ta fito a hannunsa.
Alhaji Isa, wannan ya zama kamar kiyama kenan.
To ai kiyama ne muke a ciki. Yanzu mai muke faruwa? Ba jaraba ne muka Ubangiji, sokara muka Ubangiji ba yake jaraba iri iri. Ai ba wai bamu da komai ba ne a Najeriya. Duk abin da muke zamani Allah ya mana. Yau ba mai kwarkwata, ba yaron da ke tashi da kudan cizo a gadonsa.
Kudin cizo, kuɗin cizo.
Kudin cizo a gadonsa. Da wuya ka ga yaron da yake fitsarin kwance. Amma duka da daɗi da rashin daɗi ba mu gode wa Allah ba. Shi yasa ake mana jaraba iri-iri. Idan mun ɗaga hannun mu sama muka cewa Allah mun tuba, ko ba haka ba, mun istighfari, tuba, tuba na gaskiya, ba tuba muzuru da tsira ba. To Allah zai sauke mana duk rigingimun da suke zuwa. Allah zai iya sekon ɗaya ya ɗauke mana su. Sai mu wayi gari kamar mutanen da aka hayar da su kogin Maliya, suka tsira daga hannun Fir'auna. An taɓa yin sa
Su Annabi Musa da jama'arsa.
Annabi Musa da jama'arsa. Kuma kowa ya ce addini bai da alƙibla, ya ɗaga kansa ya duba.
Mun ga lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya nuna yamma, ya ce akwai garin Iblis a yamma. Mutane suna ce, a ina ne yamma garin Iblis? To yau bata bayyana ba ne? Ba ko Bermuda Triangle ba ne? Wa zai ce Bermuda Triangle ba wannan ba ƙasar Iblis ba ne?
Inda jirage ke bata.
Inda jirage ke bata. A yamma yake da Makka, yamma yake da Madina. So idan mutum ya ce shi bai san addini ba, Musulunci da Christianity, ya koma ya bi abin da annabawan nan suka faɗa a hadisansu da littattafan da suka zo da shi. Ba mu so mu samu ilminsu ba da suka kawo ba. Don haka mu yafi juna, mu so juna, mu gafarta wa juna, mu riƙe talaka, mu riƙe miskinai, mu riƙe duk wanda Allah ya sa su ba su da ƙarfi. Shi ne iyakan ƙarfin mu ɗan adam. Ana haihuwar mu babu ba ƙarfi, laka-laka. Ka duba bebi, an haife ta, uwa ya mutu, uba ya mutu a girgizan ƙasa, amma da Allah bai kashe ta ba, ta rayu. An tona, an tona, an fitar da bebi, aka cire mahaifa, ya kama kuka. Kowa bai san Allah ne ke lura da komai ba. Idan mu koma Allah, duk rigingimun da muke da shi zai warkar da mu. Amma mu faɗa wa juna cewa muna neman tuba na gaskiya a ƙasar nan.
Shikenan, Alhaji Isa dai yanzu duk mutanen Najeriya da suka saba jinka daga wannan tattaunawa, kana nan lafiya kalau, ba wani abu, alhamdulillah.
Ba abin da ya same ni. Na bi maganar yaya na Bola Ige ne, sit down look.
Mutum ya tsaya ya riƙa kallo daga bayan fage kenan.
Zauna ya duba, don duk abin da ya kamata a faɗa a Najeriya mun faɗa. Mun gwagwarmaya iri iri. Kuma yanzu da nake gaya maka, nake magana, na da jarabawa na ciwon ido, amma bai hana ni noma na ba, bai hana ni mayanka ba, bai hana ni zuwa ko ina a duniya ba.
A gane, Alhaji Isa. Wato dai mutane dai su san dai Alhaji Isa Tafi da Mafindi Yariman Muri na nan, alhamdulillah.
Eh, wai wasu suna cewa babu dattabai a Najeriya, to muka mun yadda muna nan.
Alhaji Isa, ko ba kowa ma dai akwai irin
A muna nan, mu ne kuwa muke da harsashi na gyara Najeriya. In an zo harshen mu da tunanin mu kowa ya karɓa, za a iya gyara Najeriya daga nan.
Alhamdulillah. A tattauna ta musamman da Yariman Muri Alhaji Isa Tafi da Mafindi. Alhaji Isa, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Ya Allah, wannan zaɓe da ke karatowa, Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Ya Allah, ka mana zaɓi na gari, ya Allah ka mana canji. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.